Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, kamar da kuka sani, sunana Sayyid Ahmad Keke, na muku fata alkhairi. Yan uwa, darasin mana yau shine na kawo mana hanyar da aka yi amfani da WhatsApp ba tare da ana ganin ka online ba, ko da a ce zaka daɗe kana yin chatting ba za a ganka ka online ba. Bayan idan ka sauka, babu wanda ya saya ga yaushe ka sauka, da dukkan wani abu da yake buƙata ka sai ta ɓangaren profile ɗinka ko about me. Zaka iya rufe, babu wanda ya isa ka, ko da a ce ka yi saving ɗin number mutum, ko da a ce baka yi saving number sa ba. Sannan da abubuwa kala daban-daban wanda na faɗa a cikin wani bidiyo, wanda ina ga za a iya yin wata ɗaya ko sama da wata ɗaya ce insha Allah WhatsApp yana nan zai adding ɗin abubuwa da yawa. To waɗannan abubuwan gaba ɗayan sa an cike su, shi yasa na ce bane bidiyo na nuna mana yadda aka iya ɓoye kanka online babu wanda ya sai ganka. Bayan na misali idan ka tura mutum hoto sau ɗaya ɗin nan, to idan ya screenshot, gaba ɗaya screenshot ɗin ba zai yiwu ba. Kuma idan kana group admin, zaka iya deleting ɗin message ɗin wanda ya turo. Da waɗansu abubuwa wanda ya kamata a ce ka san da su, wanda WhatsApp ya adding ɗin su, kamar na faɗa cikin bidiyon. Wannan dai ana ta yi ne saboda mu daina amfani da WhatsApp GB, kuma ko a bidiyon na yi bayani ya kamata a ce mun daina amfani da WhatsApp GB. Saboda haka ku biyo mu bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da sun, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ta mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka dukkan da suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. A ga dukkan wanda yake buƙata ya fara sana'a sayar da data a farashi mai sauƙi, zai ci wannan website din mai suna www.kktechdata.com, ko ɗauko application a Play Store mai suna KK Tech Data. Ana sayar data mai sauƙi da duka waɗansu abubuwa da ake sayarwa. Abin da zaka fara yi shi naka fara updating ɗin WhatsApp ɗin naka. Idan kana amfani da iPhone, zaka yi searching ɗin WhatsApp, zaka shiga App Store, zaka yi searching ɗin WhatsApp, sai ka updating ɗinsa. Idan kuma kana amfani da Android, zaka je Play Store ka yi updating ɗin WhatsApp ɗin naka. Kuma misali ko da a ce ka baka da Gmail a Android ɗin taka, ka iya sa wanda ya updating ya tura ma, idan ya buɗe to normal duk waɗannan abubuwan da na zayyano zaka iya yin sa. To bayan ka yi updating ɗin WhatsApp ɗin naka, kawai sai ka buɗe WhatsApp ɗin kamar haka. Bayan ka buɗe WhatsApp ɗin kamar haka, abin da zaka yi idan kana so ka ɓoye kanka babu wanda zai ganka online, sannan kuma babu wanda zai ga yaushe ka sauka ko kuma yaushe ka hau, abin da zaka yi shi na ka nemo setting ɗin kan WhatsApp ɗin. Kamar da kuke gani, ina amfani da iPhone ne, amma normal duka wanda yake amfani da Android da iPhone, duka inda na shiga haka zaka shiga, kawai zaka nemo setting ne. Bayan ka nemo setting, bayan ya buɗe maka, zaka privacy ɗin nan, bayan sai ka taɓa privacy ɗin. Bayan ka taɓa privacy, a nan farko zaka ga last seen and online ɗin nan, sannan zaka profile photo da kuma about. Ka taɓa last seen and online ɗin nan, sai ka taɓa shaka. Bayan ka taɓa, za ga ya buɗe ma nan. Bayan ya buɗe ma, idan baka so misali ka sauka, ka hau online ɗin ka sauka, baka so kowa ya ga yaushe ka sauka, a nan za ga nobody, to sai ka zo ka taɓa nobody ɗin. Kana taɓa nobody. Idan kuma misali kana so ka seta normal, ko da a ce kana online babu wanda ya sai ganka online ɗin, shi ma ne suka zo na ƙasa za ga everyone, sannan kuma same as last seen ɗin nan, to sai ka zo ka taɓa same as last seen, sai ka zo ka taɓa gurin haka na nan ƙasa kenan. To nan duk abin da ka seta a last seen, idan ka zo nan ma ka taɓa, to haka zai faru. Misali idan ka sa kana so last seen ɗin, idan misali kana online ko kuma shi ka sauka online, duka wanda kai sai mun number ka zai gani. To idan ka zo nan ma ka taɓa same as last seen ɗin, to babu wanda ya sai ganka online sai wanda kai sai mun ɗin number sa. Kai inda ka saita a nan haka zaka saita a nan ƙasa. To idan ka saita haka dai, ka sa nan nobody, nan kuma ka sa same as last seen ɗin nan, babu wanda ya sai ganka online, sannan kuma babu wanda ya sai ga yaushe ka sauka a WhatsApp a online kenan. Na hanya ta biyu, idan kana so misali ka rufe profile ɗinka, ko da ce ka save ɗin number sa ko da a ce baka save ɗin number ba, ka taɓa profile photo ɗin nan, bayan sai ka taɓa nobody. Haka zalika about ma, ka taɓa about ɗin, sai ka taɓa nobody. Amma bayan da a baya ba haka ba ne gaba. Da zarar ka saita wannan, shikenan, ka kulle, babu wanda zai na tracking ɗinka na ganin shi ka sauka ko yaushe ka. Sannan hanya ta biyu shine zaga wani lokacin ka tura da mutum hoto, sannan ka bai dama ya kalla sau ɗaya, to mutum yana yin wayo, yana saving ɗin wannan profile ɗin ko yana screenshot ɗin wannan hoton da ka tura masa. To WhatsApp sun ba da dama ka iya blocking, babu wanda ya sai buɗe ko kuma ya screenshot ɗin wannan hoton da ka tura masa, maybe hoton sirrin ka ne, abin da ya danganci PIN ko password ko kuma abu haka. Abin da aka yi, da zarar misali ka tura masa, zaga wani lokacin idan ka tura mutum, ka taɓa number one ɗin nan, kana taɓawa kana tura masa, to babu wanda ya sai buɗe wannan abin, ko da ce ya buɗe to sau ɗaya abin zai ɓace, amma zai iya screenshot. To misali zan je ɗayan WhatsApp ɗina in buɗe muku gani. Misali ga hoton da na turo, da zarar mutum ya taɓa haka ya buɗe, da zarar ya buɗe za ga ya ƙoƙari ya screenshot. Kana taɓa screenshot, za ga gaba ɗaya wannan abin ya yi block, saboda WhatsApp ya ba da dama idan misali ka tura babu wanda zai ga wannan screenshot. Da kamar da kuke gani anan ma za ku ga gaba ɗaya ba hoto na, sannan ba about me, babu wani online da na, saboda na kulle yanzu. Sannan yanzu misali da zarar ka tura sako ko an tura sako, in dai kai a group admin ne, zaka.
Ka iya deleting ɗin wannan saƙon. Misali, da zarar an tura, to maybe ka iya zuwa ka sai ka deleting ɗin wannan saƙon. Da ba ga kwata-kwata ko da a ce group admin baya iya deleting ɗin saƙon da aka tura. Wanda aka yi shine idan kai group admin ne, duk wanda ya tura saƙo aka iya dannewa haka. Bayan ka danne ga delete, sai ka taɓa delete. Bayan sai ka taɓa alamar delete, bayan za ga delete for everyone ɗin nan, sai ka taɓa kai delete. Bayan sai ka taɓa delete. Kai in dai kai group admin ne, zaka iya deleting ɗin dukkan wani wanda ya sako ko kuma dukkan wani wanda ya turo sako a group, zaka iya deleting ɗin. Sannan kuma dukkan wanda yake a cikin group ɗin, idan zai sauka kuma ya fita daga cikin group ɗin, kwata babu wanda zai san ya fita wannan group ɗin sai group admin, kamar yadda na faɗa muku a bidiyo. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma na share. Nagode.